الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه. Yau ya da yanzu.
Bari hawo insha Allah. Malam Sani, ku zo kan Facebook insha Allah. Za yi karatu, ku zo kan Facebook insha Allah.
Eh, amma da ka turo da request sai mu ga yiwuwar yi.
Eh, bari zo.
Ka turo da request ta nan sai mu ga yiwuwar yin sa. Ku ɗan yi haƙuri, muna so ne mu sa a gida-gida haka. Muna so ne mu sa a gida-gida. Dakta, na yi kiranka, na yi kiranka. Dakta, na yi kiranka, zan ƙara kiranka. Assalamu alaikum dakta, muna kiranka ta Facebook za. Na'am, ƴan uwa ku ɗan yi haƙuri, muna jiran ƴan uwa ne su hau. Muna jiran ƴan uwa ne su hau. Muna jiran ƴan uwa ne su hau, masha Allah. Muna jiran ƴan uwa ne su hau. Muna jiran ƴan uwa ne su hau, masha Allah. To.
Amma ci gaba da bayanin kan insha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa masu albarka, mun ne muku addu'a ta musamman duk inda kuke, Allah ya haɗa ku da alkhairansa, Allah ya datar da ku da mu duka, Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka yafe mana. Ƴan uwa, kamar yadda kuka ji na ce akwai zama na musamman, akwai zama na musamman wanda za mu yi saboda ayyuka da suke gabanmu. Wato na fahimci kamar, ko in ce mun fahimci kamar, wato ya kamata a daidai wannan lokaci mu wa kanmu allura, mu wa kanmu allura, mu kuma ƙara jajircewa dangane da ayyukan da muke gabatarwa. Kuma da mukan ɗan ɓoye gaskiya ta ƙarƙashin ƙasa muke yin su. Amma yayi yanzu sai muka ga lokaci yayi da bai kamata mu yi wa mutane rowa ba. Irin ayyuka na alkhairi insha Allahu yanzu muka fara. Malam Anwar, akwai ayyukan da muka yi a baya ba mu kawo su ma social media bai, musamman Facebook, irin na ciyar da masu azumin nan.
Na'am.
Kuma mun kai shekara 4 muna yi, shekarar mu 4 kenan. Shekara 4 kenan muna yi. Kuma cikin ikon Allah dai gaskiya ba mu bujiro da shi nan a Facebook ba, sai dai a TikTok.
Na'am.
In ka bibiyi account ina za ka ga irin yadda muke yi tun daga farkon azumi zuwa ƙarshe. Kuma gashi azumi ya karatu.
Na'am.
Kuma akwai ayyuka yanzu da suke gaban mu gaskiya, muka ga lokaci yayi da za mu hasko wa al'umma don mu bayyana su. A gurguje tsayin ɗan nuna muku. Malam, zo ka ɗau wayarka, za ka iya tafiya. Malam Ismail. Littattafai ga sunan. Kun ga littattafai. Malam Anwar, yana da kyau mu nuna wa al'umma su gansu, an kawo su ga su suna ofis.
Masha Allah.
An kawo su, kun gan su nan suna ofis. Masha Allah, an kawo su suna ofis. Malam Anwar.
Ya Sheikh.
Akwai abubuwa da suke gabanmu wanda ya kamata tun yanzu mu yi bayani kuma mu sa account number. Me ke gabanmu yanzu na ayyuka?
Ayyukan na da yawa malam. Ayyukan na da yawa sosai sosai.
Tsaya na ba wannan.
Ayyukan Alhamdulillah.
Tsaya na ba wannan mai sai.
Wa sallallahu ala nabiyyina Wa sallam.
Malam, ga wayarka.
Ayyukan da ke gaban mu suna da yawa gaskiya gaskiya.
Ismail.
Gaskiya. Dai muna
Ga wayarka, zo ka tafi gashi.
Muna lura da yadda al'amari yake, kuma gaskiya mun yi sakaci kwanakin baya. To ina ji bayan Allah sun muna allura, suka ce lalle
A mun yi a nan ne.
Mun tashi mun fara taimako bisa ga irin sakonnin da ke zuwa da irin alkhairin da ke mutane ke ganin ana yi. Ina ji kwanakin baya akwai hatta wani kauye, har wani kauye a shaida malam ya je sa aka ja ka sa wayan lantarki. Bayan wayan nan duka cikin taimako. Kaga a ce ma kauye an sa wayan lantarki ba aikin malam, aikin gwamnati ne, amma bayan da su kawo kukan su malam Alkanawi, kuma cikin iko Allah aka gaya bayan Allah, bayan Allah suka taimaka aka ja lights pole pole aka sa har cikin dajin, kuma alhamdulillah kowa ya samu ta cikin ikon Allah, alhamdulillah. Sa'annan kuma akwai borehole da aka yi, wanda ke borehole nan an yi borehole, kuɗin da aka bayar a yi borehole kuɗin bai kai ba, wallahi kuɗin bai kai ba, amma malam ya gaya ce malam an yi. To aka tuntubi bayan Allah suka taimaka har aka sai aka yi borehole, aka ja ruwa aka kai unguwa unguwanni, har aka sai generator. Yanzu aka generator nan in ba wuta shi suke mutane ke bugawa su ja ruwa da shi. Wayannan duka aiki ne. Sa'annan kuma akwai ginin da ake na marayu wanda ke lalle lalle ginin nan ya dan tsaya. Dalilin da yasa ya tsaya, tun da muka shiga cikin Ramadan, bayan mun gama Ramadan shi aiki yayi yawa. Akwai wani bawa Allah yana kasa Amurka, Allah mai albarka, ya turo kuɗi almost 700 in bai mistake ba, 700 to 600,000. Kudin na nan ajiye yanzu, kuɗin na nan, malam ya bar kuɗin na ajiye. Sa'annan kuma kwanakin baya ko muka nemi taimako, muka samu kamar 200 zuwa kuma shi ma mun a taƙaice da muna da ƙaramin kusan almost getting to 1 million naira, wanda yake muna son insha Allah mu fara wannan ayyukan da shi. Akwai marayu, akwai makaranta da suke nema sai musu tabarmu, akwai makaranta da suke nema a sa musu wutar lantarki, akwai wurare musamman da aka zo aka gaya Malam Alkanawi ana nema gina rijiya. Na yau da yamman nan akwai ta baiwa Allah, yariya ne karama, take ba ta kira Malam Alkanawi, ta ce ta ga kana taimako, ta ce bata nemi neman ta kira ka, ko wala Allah Allah zai sa ka taimaka mata. Ba kuma ba ne wurin ba su da wurin bacci, wurin baccin ba kwano, kwano ya abin nan, kwano ya lallace. Yanzu haka gidan makwabta suke bacci, wanda kuma akwai gajiya. Wallahi yau na fito masallaci, akwai wani dan wa yaron garin gane da na mai magana, na ce ma akwai ta makaranta ana so a saya tabarma, ya ce min to ba damuwa, in Allah da yau ya zo same ni. Ina ne ya kawo 200 euro, ya Wanda ya bayar 200 euro ɗin nan,
Ko za ka tsaya mu? Bayan za ku gama ba.
Ya bayar 200 euro, 200 euro da ya bayar nan kuɗin daga taimaka kuɗin tabarmu na makaranta. Sa'annan kuma makarantun da ba su da kuɗin, ba su da tabarmu, a taimaka kuɗin tabarmu. Kaga 200 euro ɗin nan, ina ga alal akalla an samu 200 and something thousand naira, almost 300,000 naira. Kaga Allah ya tabbata kuɗin tabarmu ya fito na makarantar. Haka muke ta yi, wallahi haka muke yi. Wani sa'in kaga mara lafiya suna zuwa wurin Malam Alkanawi, ba ya da kuda ma ya ce ku je wurin pharmacy kaza, ku ce na ce a baku magani, kuma ana ba su gurgurdun hali, kuma da haka suke taimakawa. Yau ɗin nan shaida bala je biya kuɗaɗen da ake bin kuɗin magani, kuɗaɗen da ake bin tafiyan nan kuɗin magani. Saboda shi ayyuka ne da muka sa gaban bayan Allah, wallahi ba muka gurgurdun hali muke yi saboda mu samu ma kanmu lema wikaya tsakanin mu da Allah subhanahu wataala, mu da abin nan rahman Allah subhanahu wataala ya lulluɓe mu. Ba mu da shi, ba mu da dabara sai abin da Allah subhanahu wataala ya abin nan. Da haka wannan kaga wannan kuɗin 200 euro, 200 euro ne wani ya bani yau, ya ce ga kuɗin shi, kuɗin taimakon aka nema. Bature ne fa, dan aifaffen nan ne, bature ya bani 200, ya ce bai da yawa, amma gashi nan 200 euro ya mika min wannan kuɗin. To kaga taimakon da muke yi kenan bayan Allah. Ba mu da wani abin da muke yi, ba wani abin da muke, muna da'awa kuma muna taimako fi sabilillah. Wannan shine ayyukan da muka sa gaba.
Kuma alaikum salam da aka turo da request ta Facebook.
Wannan da ya turo kuɗi aka saya littattafai, a takaicin cewa kamar wannan ya yi sadakatin jariya, kuma ya zo ya karɓi abin shi, dama ya samu dama ya shi kuma ya kira ya ce ma Litini zai dawo zai aiko da kuɗin fa. Shi gashi nan jiya ya aiko da kuɗin. Wallahi da ya turo min da ya aiko da kuɗin, ina ban san lokacin da na kabar ce Allahu akbar ba. Gobe ni yanzu, amma shi gashi nan jiya ya turo kuɗin, yau muka je muka saya, muka karɓi littattafan. Wayannan duka zalika fadlillahi yutihi man yasha. Wallahi ba iyawa mu ba ne, Allah ne subhanahu wataala muka doki wannan aiki, muka roki Allah, Allah taimaka mana, gashi nan kuma Allah subhanahu wataala ya taimaka mana. Da haka bayan Allah, Wannan taimakon da muke yin nan, wallahi ayyuka ne na alkhairi da muka samu gaban muna yi, kuma dole ne dukkan wani mutum, dukkan wanda yake tsoron Allah, yake kaunan haduwar shi da Allah subhanahu wataala, sa'annan kuma ya yarda da ranar tashin kiyama Allah zai saka mai, to ka zo ka taimaka fi sabilillahi, kamar da Allah subhanahu wataala ke kira mu, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah, yace fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara
wa antum al-fuqara
yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum.
Wala yakunu.
Wannan aikin da muke yi, wallahi aiki ne da yake mun doki kanmu, kuma Allah na taimaka mana. Aiki ne da yake mun doki kanmu, Allah na taimaka mana, kuma mun yi sakaci sosai. In ba ka ba da wannan gidan da muke gidan marayun ma, wallahi da mun hada, da mun gaba malam. Amma sakacin da muka yi, ba mu wawaye gidan ba har ya zo kai wanga lokaci. Amma da ikon Allah, da ikon Allah, da ikon Allah, insha Allah mun sa kanmu kasa. Akwai bayin Allah da suke nema a doko ayyukan na alkhairi. Yanzu ma ne ma bayin Allah ke muna allura, ku ce kun yi sanyi, yanzu ka ku tashi ku yunkura, saboda Allah subhanahu wataala ya ɗauki amana ya damka hannunku. Tunda Allah ya ɗauki amana ya damka hannunku, kuma dole ne mu ce mun yi wayannan ayyukan, kuma gobe kuma za mu yi, kuma jibi za mu, kuma bayan Allah na taimakawa gurgurdun hali. Saboda shi al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kuma ba ne, wallahi ba ana ba mu kuɗin ne mu je mu ci ba, ba ana ba mu kuɗin ne mu je mu gina gida da shi ba. A kuɗin da muke karɓa, kuɗin Allah ne muke sawa hannun bayan Allah. Kuɗin Allah ne muke karɓa ko muke ba bayan Allah. Wannan yana ne wanda zai sa ake alkhairi bai sani ba, saboda yau akwai mutane da yawa wanda ke an ba su da su na kansu. Amma wannan mala alkano cikin watan Ramadan shekara 4 kenan ana ciyarwa, kuma wannan Ramadan aka ciyar. Sannan kuma aka sai ranar da muka zo muke tallan dabban da za a yanka marayu, wallahi mun samu kuɗin sa har da rago.
Na manta.
Mun Samu kuɗin sa wannan lokacin fa mutane kan social media aka yanka, aka yi komar, aka raba nama.
gaskiya ne. Masha Allah.
To wannan aiki ne na alkhairi bayan Allah, aiki ne na alkhairi muka jibiya mu kanmu. Dole ne a ce mun masa, mun yunkura, mun takura mu kanmu, dole ne mu yi wannan abin. Ba mu da wani aiki da za mu shi wannan aikin bayan Allah. Ba mu da wani dabarar da za mu Allah ya rufa mu asiri nan duniya da lahira. She mun tashi Cikin muryar mu, mu yi kira, mu muka kira, kuma bayan Allah masu albarkan nan kira kuna taimakawa.
Allah ya rufa mana.
Akwai bawa Allah da ke bibiyan mu, malam, kan TikTok ne, Bulama. Allah mai albarka dun da yake. Wallahi duk sa'in da yazo aka ci Shehu Muktar ya ce min kamar ai Bulama bukatu ya aiko da kaza, ai Bulama bukatu ya
Masha Allah.
Da ya ja sa account ka tashi ya shi ya aiko da kuɗi, da ya ja ka kuɗi.
Masha Allah.
To wayannan bayan Allah Allah akwai bawan Allah Abdulhamid, shi ma yana kasa Amurka, suna taimakawa kowane lokacin ka tashi neman taimako.
Allah ya taimaka masa shi ma.
Wallahi sayin wani
Wato daidai nan ma Malam Abdulhamid ya faɗi, ya ce wato in dai an zo ci gaba da wannan gini da ake wa wayancan bayan Allah, ya ce a ƙare masa magana zai ƙara bayarwa.
Allahu akbar.
Eh, nan ya ce a sanar da shi. Kuma ban sani ba kuɗin da suke gurinmu da Ibn Mukhtar ya hauro da mun ji nawa ne a ƙasa. Dan yanzu muna da abubuwa a yanzu muna da abubuwa kamar guda nawa da ya kamata mu, kuma kamar yadda na faɗi, kamar allura ne yanzu ma ya kamata mu wa kanmu.
Baba
Allura ya kamata mu wa kanmu.
Ga wannan
Fatan mu dai Allah ya azurta mu da ikhlasi. Allah ya sa mu dan shi.
Da ta koro audio, bari ina son play audio nan mutane su dan jiya irin kukan da ta kawo. Irin kukan da ta kawo, take neman alfarman bayan Allah wanda soho gajiya, soho ya kai ya gaji, sannan ko ba su da mai taimako. Kaga malam, irin wayannan bayan Allah shega ta yi tashi.
Ina Ibn Mukhtar da ya zo ya sa mana account, ina Ibn Mukhtar?
Bari in invite ta TikTok insha Allah. Yawa to.
A nan ma ta Facebook ai ya kamata ya sa mana nan ta Facebook ma.
Eh, ta sa ka Facebook, sai sa ta TikTok. Dan ya ka ina son in doko shi dan sai sa Facebook, sannan kuma ya sa a ta abin insha Allah.
Kaga sai da na ɗaga ma gashi ga kuɗin nan da ya turo. Kuma ka san wani abu, akwai Imam Salis Ya turo da audio, amma audiyon kuma yana cikin wato wannan wayar da nake yin live ɗin nan da ita.
Na'am.
Ya turo, ya yi addu'a ta musamman. Dawo ka ji abin da ya ce. Wallahi ya yi addu'a ta musamman dangane da wa'azin maguza wannan da aka ji. Kuma kamar yanda kuka gani haka, akwai wanda muka raba kuɗi, akwai wani ba maguje ne muka ba shi kuɗi, muka ba jikansa, kuma muka ba matansa. Sa'annan akwai kuma wani wanda shi ya musulunta, wanda shi ya ka kiristanci ma wajen gaba ɗaya. Wanda shi ma mun ba da kuɗi a kula da lafiyarsa. Wato dai Imam Salis ya turo da saƙo, yana cikin wannan wayan ne. Wallahi ya yi addu'a ta musamman kuma ya jinjina, ya ce da'awar da muka je muka yi zuwan mu ɗin nan, ya ce wallahi mun yi abin da sun jima ba su yi wannan da'awar ba. Yanzu kuma ya ce hanya muka buɗe ta karɓar wannan yaron. Ka san wannan yaron babarsa ce ta musulunta, sai wani ya aure ta, babanta ba ma guje ne, da wani ya aure ta sai ta cikin gari da ita. To kuma sai ya sake ta lokacin da take da ciki, tana haihuwa ranar sunan ɗan ya je garin. Baban ba ma guje ne yake faɗi, ya ce tun daga sanda ya sa ƙafarsa a nan gidan ranar suna, gashi yanzu yaron ya kai wajen shekara 9 ko 10. Suka ce ba su ƙara ganin idansa ba. To wanda yanzu abin da muka sa a gaba shine yaya za a yi mu ɗauko yaron, dan kakan yaron bai fara sallah ba, amma ‘'ya'yansa kuma kiristanci suke yi, kuma unguwar gaba ɗaya duk kiristanci ake yi. Kaga a cikin kiristan kenan yaron yake wannan wasa, a cikinsu yake yin karatu, kuma babansa musulmi ne. Duk da yake na ji labarin an ce shi baban yaron ta auri wani kirista, ta koma addinin kiristanci. Wanda farko abin da wannan ya mana ya cutar da mu, ya cutar da addinin mu.
Shakka babu.
Ya cutar da mu, ya cutar da addinin mu. Wanda da ya kalli asalin inda ta fito, da ya tsaya ya riƙe ta, da an yi haƙuri. Wanda a yanzu abin da muke so shine wannan tafiyar ta karɓo wannan yaron ta sa shi a makaranta, kuma in Allah ya yarda za mu. Kakan na gaya masa, na ce ya bani shi, in ya bani shi zan kawo shi nan cikin gari. Na ce wanda zai rako yaron ma zan ba shi kuɗin mota na zuwa da na komawa, su zo su ga inda yaron yake saboda ka ziyara. Ya ce idan na dawo za su duba saboda irin kyautatawa da muka yi masa. To shi yasa Imam Salisu ya yi addu'a ga wannan tafiya mai albarka, wallahi ya yi jinjina, ya yi addu'a baka ji ba, sai da ma ya ce wai na zaɓi addu'ar da nake so ya yi min. Ai na ce ai malam kun fi ni sanin addu'ar da tafi muhimmanci. To wallahi yayi addu'a, yayi addu'a, ya ce zuwan mu, ya ce wallahi mun yi da'awar da sun jima ba su yi ta ba. Wanda insha Allahu in muka ƙara zama akan wannan ishu ɗin, insha Allahu za mu zo da malam ko mu kiransa ta waya ya yi bayani ku ji inda aka samu ci gaba dangane da wannan zuwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a nan kaga ai alive sun nuna irin aiki da Dr. Abdullahi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Suka nuna aji, babban aji, suka ce wannan ginin Malam Abdullah Gadan Kane, wannan Malam Abdullah Gadon Kaya ne yayi. Akwai kuma fili da suka nuna mutumin arziki, dattijan arziki Alhaji Yusuf Abdullahi suka ce daga nan zuwa nan shi ya siya, masha Allah. Sa'annan kuma akwai inda suka nuna suka ce gashi jama'a ne suka wannan, masha Allah, da gaskiya sun yi farin ciki. Kuma akwai kuɗi da muka taɓa tarawa lokacin da imam ya zo cikin masallaci muna TikTok, da ya kawo ishu ɗin aikin da suke a take mun haɗa kuɗi, na manta. Ƙila ya fi 200,000 ko wannan, a take muka bashi. To mun haska aikin da muka yi da wannan kuɗi da muka ba su aikin da suka yi a wannan ƙauye.
Na'am.
Kuma masha Allah wallahi, masha Allah. Shi yasa ƴan uwa kamar yanzu muka fara, kuma insha Allah za mu ci gaba da yi in Allah ya da fatan mu dai Allah ya karɓa mana.
Insha
Allah ya karɓa mana.
Amin, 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 amin.
Kuma nace musamman a wannan lokaci ne ya kamata wato mi wa kanmu allura saboda ƙofofin sheɗan da ake buɗewa, kuma musamman yanda abubuwa suka gudana. Ka san yanda kaga ɗan bid'a in ya rasa abun faɗa ka ƙure shi, to sai koma ta wani fannin kuma.
Sai kuma cin
Kuma ka san wani abu, yanda muka ji daɗi fannin ma da aka koma ta nan, sai ta nan ma
Allah ya
sai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara. To shine sai muka ga bai kamata ma mu ringa ɓoye ayyukanmu ba.
Kwarai.
Mu ringa fito da su saboda na Allah suna da yawa.
Da muna yi Da muna yi zababbe wuri muka ma ya ka tafa abin ya ka tafa mu fito da shi don albarka na mutane na amfanuwa.
Gaskiya ne. Da ka ga ai musamman wannan ciyarwar, kuma akwai wani albishir da nake mana. Mala Anwar, akwai wani albishir da nake mana.
Na'am.
Akwai kayan marayu, ina jin da takalma sannan da riguna, wanda idan muka zo rabawa kwa ga wanda ya aiko su, an sawo su daga Ghana zuwa nan Kano.
Allahu musta'an.
Ina jin sun kai set 100 ne, ina jin banda takalma da riga da wando, set 100 ne daga Ghana aka sawo su zuwa nan.
Allahu akbar.
Insha Allahu ko dai cikin satin nan ko sati mai zuwa in Allah da za mu zo a tara yaran nan marayu a raba musu insha Allahu. Fatan mu dai Allah
Mala, akwai taimakon da aka yi da mutanen Maiduguri lokacin da ibtila'i ya faru daga Maiduguri. Ina ji mun tara kuɗi wurin 270,000 da wani abu.
na'am, ai ya ma faka 370,000 ne.
Ya fi haka ko ta yawa 370,000 na abin da muka tara na. Muka tara.
Ɗazu na ga an yi posting, na so na goge gaskiya. Dakta ne, dakta, assalamu alaikum dakta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kai ne kai posting ɗin da Malam Ahmad yayi kai shi a nan?
A ba ni ne ba gaskiya, a nan shafin ne ba ni ne ba.
A wane feji kai?
A Dabo TV ne.
To kaga irin wannan bai kamata ba, kana ji, wato idan wa'yansu sun yi haushi a ringa biye musu ana ƙoƙarin, saboda kana ji akwai wanda yanda ka san jaki yake duk inda aka yi da shi sai ya ci kara. To irin wannan kada su ɓata mana aiki. Nan wani haushin mai haushi kada mu ce sai mun gamsar. Shi yasa na ga duk an yi posting ɗin irin ayyuka da muka yi, to daga yau da Allah a daina yi. In dai mutum ya yarda da mu, ya aminta da mu, kuma yana ganin cewa jama'a za a taimakawa, kawai mu zo mu bayani ya taimaka. Allahumma sai dai min babu tashji dan a ƙarfafa mutane, a iya haskawa su gani. Amma wai a haska wai dan ko a gamsar da wani, ina ganin kada mu daka ta wani shedani ko wani jahili ya ɓata mana aiki.
Na.
Mu saboda Allah. Da haka dakta a daina posting ɗin nan wai ko dan a gamsar da wani. Kamar yanda ai nace duk yanda kai da jaki sai ya ci kara. Dan yanzu da zaka zo kai posting din ka ce to gashi ma ai an wannan, to wani abu zai ƙara fito da shi. To kaga sai ya saukar da mu daga kan abin da muke yi. Shi yasa a daina posting ko a ba da amsa.
Kuma akwai wani posting da na ga an yi na wani daga cikin 'yan uwa wanda ko yana neman taimako aka zo nan aka yi posting ko da nufin a ce shi ma gashi yana yi. Wannan kuskure ne gaskiya. Eh, kuskure ne. Malam Anwar, kai ne kai wannan posting ɗin kuwa?
Wallahi ba ni ba ne.
Dakta ne kai ko dakta kai ne kai?
Eh malam, ni na yi, ni na yi.
Eh dakta, shi ma irin wannan a daina yi. Eh, kada ya zamanto cewa kana ji in mutum hujja ta ƙare masa ya bi wata hanya, mu ma mu bi shi wannan hanyar. Duk abu in ya saba da ka'ida ta karatu kan mu bi, mu ji tsoron Allah kada mu bi. Eh, mu dai mu ci gaba da yin ayyukanmu. Allah da muke dan shi yana gani. In muka daka ta jama'a, mu ma zage-zage za mu ringa yi.
Gaskiya ne.
Sai su koya mana mummunan hali. Wallahi Allah sai su koya mana. To yanzu in mutum ya ba hanyar kuma ba hanya ta karatu ba, kai ma in ka zo kai posting ai ka bi shi.
Na'am, gaskiya ne.
Eh, mu tarbiyyar karatu aka san mu da ita, da haka mu tsaya a nan. Eh, nan mu tsaya a nan da Allah. Eh, a ringa dan kiyayewa. Kuma dakta, kai da kake usuli ma dakta.
Usulul fiqh.
Dakta fa kana daga cikin waɗanda suka yi min ƙaimi na koma karatun sharhu Nazmil Warqat. Dan yayin da kake kira Isha FM ina jin kanshin usulul fiqh wallahi. Dakta, ina jin fa nan gaba malami na zaka zama.
Allah ya gafarta wa malam.
Eh, to ka kamata a ce wannan karatun shi ke fita. Eh, amma da Allah in wani nan ya bu nan wata hanya ta jahilci ko ta wawanci, eh, a daina biyewa na Allah. Eh, a daina biyawa. Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma duk wani postin da za a yi da Allah a daina yi. Yanzu dai kawai mun fito ne mun fahimci kamar akwai shedan yana so ya daƙile mana ma taimakawa al'umma da muke yi.
Gaskiya.
To shi yasa nan muka ga ya kamata ma mu fito mu bayyana.
Gaskiya ne.
Kila a wannan lokaci ne za ka samu kila waɗanda za su wannan. Assalamu alaikum, ga wani ɗan uwa yana kira ku ɗan bari. Assalamu alaikum, ai da kun ci gaba. Na'am.
Dakta, bismillah. Kaɗan abin tarihi insha Allah.
Eh malam Anwar, bismillah, saboda ai ka gani yanzu na shigo na samu kuna bayani.
Ai na riga na yi magana batun ayyukan da ake yi ne kawai. Batun ayyukan da ake
Eh, nan muna live ne yanzu haka.
Na riga na yi magana ga kuɗin da aka bayar 200 euro da wani bawa Allah ya bayar nan kasan Jamus.
Jazakumullah.
Eh, ya ba da 200 kuɗin tabarun makaranta wanda
A ka san wannan makarantar ai da ka danna audio ɗinsu. Ina jin fa makarantar nan ran nan da naje abin da suka ce abu biyu ne suke da buƙata fa.
Wajen na cikin Na'am.
Suna da buƙatar fitila, suna da buƙatar tabarma.
Na'am.
Eh, ka gane?
Na'am.
Eh, ina kallon abu biyu ya kamata mu wannan, amma na gaya musu ajujuwa nawa ne, sun ce ajujuwa biyan ne. Wato akwai wata makaranta na kai ziyara dan makarantar na yi, na kai ziyara Gwani Ɗan Zarga. Eh, na kai ziyara Gwani Ɗan Zarga, na je na shiga ajujuwa, masha Allah, na dudduba. To da kaina nake tambayar su, ba su ne suka ce ko a'a suna da buƙatar wani abu ba. Da kaina na yi tambaya nan, na ce me ake da buƙata? Sun yi bayani suna da buƙatar bencina, suna da buƙatar tabarma, tunda makaranta ce ta Alkur'ani. To ina ganin shi ma ya kamata mu sa a shi ma ajandan mu. Amma ta nan tsarin daddanna audio ɗin wannan baiwar Allah, ina jin ina da shi ta nan.
Eh, ta wurin ka ina ga, eh, ta wurin ka ya fi insha Allah.
Eh, tsaya in danna uwa, ina da shi ta nan. To da haka ƴan uwa, da wannan ya sa mana account number saboda mi wannan ya mu ji.
Malam Ibnu, kira shi ka gani ko ka same shi.
To tsayin kira shi saboda ya sa mana account number, saboda kila yanzu wannan zaman akwai bayan Allah kila da suke sauraron mu suke bibiya, kila ba mu sani ba ko wani ma ya ce to shi ya ɗau nauyin kaza.
Wallahi
Ga shi zan kiransa.
An kirawo. Duk kuma wanda yake da wani shawara da zai bayar ko wani wannan zai iya kira, za mu sa number waya ko kuma kila ya ɗau wani abu daga cikin ayyukan da muke.
Masha Allah.
Amma Ibn Muktar, ka gaya masa cewa za mu zauna?
Wallahi malam, ban same shi ba.
A to kuma
Na san koya da ka tura wai don na san da na kira shi bai ɗauki waya ba.
To yanda za a Idris Ilyasu Idris, sa mana account ɗinka.
Malam.
Me amfani da shi.
Account Idris, to ba da ma shari.
Idan kuma muna da na Ibn Mukhtar ɗin sai mu sa.
Na Ibn Muktar ya ka rubuta shi ajiye.
Wallahi an gan shi.
An gani?
Eh.
An ga Ibn Muktar?
A'a. Dakta ai nace an ga fuskarsa. Dakta, Allah ya shirye ka, kawai sai ka shiga a cikin duhu.
Ya yi fanayi.
Eh.
A jama'a, kamar da muke muku magana, akwai kuɗin da aka tara, kuɗi yan Maiduguri 270 371 thousand.
Wai Malam Anwar.
Na'am.
Ai yanzu fa na gama wannan fa bayanin, Malam Anwar. Yanzu na gama wannan bayanin.
Yawwa, ya ai
Eh, na Malam Anwar, kana ji?
Kawai mutane su san.
Hatta Malam Ahmad, Allah dai ya saka masa da alkhairi, Malam Ahmad.
Amin, amin, amin.
Wato kila ko nan wani abu ne ya gudana, shi yasa Malam Ahmad
Ya yi posting ne?
Nan ya fito yawan na'am.
Ya yi posting ne? Ban sani ba.
A yayi posting, na gani, san baka ji ba. Idris Ilyasu Idris, dakta ai ya ce shine yayi posting ɗinsa a Dabo, amma ya ce a nan peji bai san wanda ya ba.
Malam, shi dai dokta ya yi ƙoƙari, ya yi da haka ne. Da mun ka san dalilin da sa ake magana.
A'a.
Ka san tun ba malam ya kamata ya yi audio ya aiko maka, bai yayi ba. So wala Allah, saboda munasaba da ya ka yayi bayani, kowa ya san kamar ai amanan da aka ba ka ba shi.
Wato abin da har yanzu ina ƙara maimaitawa fa. Wato Malam Anwar.
Na'am chef.
Wato idan kana tafiya, ba kowane kare ne ya yi haushi fa za ka biye masa ba.
Malam, gaskiya ne, amma
Abin da Imamu Shafi'i yake cewa, tsaya ka ji. Imamu Shafi'i ya ce da a ce duk karen da ya haushi za ka ɗau dutse ka jefa masa ya haɗiye ya shiru, to da an rasa duwatsu a duniya. Ai ya ce saboda dai duwatsu za su ƙare, shi kuma kare dai ba zai daina haushi ba.
Haka ne.
Shi yasa ina ganin wato mu daina biyewa, ko mu ce wai sai mun gamsar da wane, ko sai mun zo, tunda waɗanda suka bamu kaga su ne suke da haƙƙi. Ƙila me shi ya ce to kuɗin da ya tura yana so ya san suna ina, amma irin ko wa'yansu 'yan tasha sun zauna suna wannan, wa'yansu jahilai da suka rasa abin da za su faɗi a harka ai karatu, mu daina biyewa cewa sai mun dan yanzu in ka ce to kaddara yanzu in ka ce gashi ai na Maidugurin an bayar kaza aka bayar, to yanda ai na ce ma duk yanda kai da jaki sai ya ci kara. Kila kuma a nan ya ce ma to ai kaza, to sai ka ƙara koma ka bashi amsa. Kai akwai abun fa da kai ya kamata ka yi a wannan lokacin. Wallahi summa tallahi ya kamata mu wannan nan Malam Anwar, Allah dai ya sa mu dace. Ina ganin ku kuna ɗauka abubuwan ne ba yanda nake ɗauka ba.
Ai malam, ni munnan da na yi da Malam Ahmad yayi bayani, saboda ka san dan adam zamanin da yana da tendency.
Ga nan ba waya nan, duk wanda zai iya kira ko shawara ko wani abu, muna da wannan insha Allah.
abin da
Eh, ina jin ka.
Duk wanda zai ji magana.
Kawai na yi amfani da ka'idar la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja ne kawai, sai dai posting wannan.
To jama'a, ina ga ina kuma insha Allah. Yanzu haka
Dukkanin wanda yake da shawara da zai bayar zai iya calling da wani wannan, amma dai abin da muka fito kenan yau. Akwai ayyuka a gabanmu.
Ina jin
Kuma yanda na ce zan danna wannan yarinyar, ya kamata tsaya mu danna ta, Mala Anwar.
To malam.
Tsaya mu gani.
Dokta, duba min 200 euro nawa ne into naira. Sai mu san kullum muke.
Okay, 200 euro?
Eh, 200 euro nawa ne into naira?
Okay, bari in duba.
Sai mu san nawa muke da shi yanzu insha Allah. Malam, wannan bawan da ya bada kuɗi, matan shi ta haifuwa, mai addu'a.
Allah maɗaukacin sarki ya sauke ta lafiya.
Amin, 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 amin.
Wallahi da ma ba komai ne yasa ne maka magana ba. Wata 'yan matsala ce. To shine kuma na kana taimaka wa mutane, kaga wallahi tun dai farko farkon damuna ɗakin mu da muke ciki sai ya rushe. To aka gyara, sai ɗayan ma sai ya kuma rushe. To kuma sai ya zama na dama kuma an fara gyarawa. To da aka fara gyarawa, to gaskiya har yanzu dama mu biyu ne da wan babanmu. To shi wan baban namu matar tasa ta koma. To mu kuma har yanzu ba mu koma ba, abin da yasa saboda rufin ne ba a ƙarasa ba. To rufin ne da har yanzu shine ya zama matsala. Ba a ƙarasa ba wallahi. Shine ne kuma na ga kana taimaka mutane, shine nace wallahi bari in maka magana ko Allah ya sa za a dace. Wallahi shine dalilin da yasa ne maka magana.
To wato Mala Anwar, ka ji kamar yanda ka ji wannan yarinya.
Wallahi kuma ka ga shi baban namu ba hali ne da shi ba wallahi. Kuma ga shi a gidan kakanmu muke zaune. To zaman wata an kaga sai an gaji da mutum. Wallahi ita ma baban mu akan haka duk dai ba daɗi, wata ran har kuka kake akan haka. To wallahi da abin ya dame ni. Ɗazu ina zaune kawai da na ga ka zo, shine ina zaune na rinka tunanin, sai na ce to ko kai zan yi wa magana. Dan Allah ya taimaka. Wallahi kafin sallah ne biki na, to amma ni wallahi wannan ba shine abin da ya dame ni ba. Kawai da yanzu ɗakin namu da aka fara kuma an fara ɗin rufin ne har yanzu ya gagara ba a ƙarasa ba, kuma baban mu ba shi da hali. Kwanukan ma dai ya fara zuwa da kaɗan kaɗan, yanzu dai kamar ba su fi ina ƙwaya shida ya siyo ba, to kuma ba za su taɓa isa a yi ba. Shi ne nace to bari in maka magana. Dan Allah malam a taimaka. Ko Allah zai sa a dace, Allah ya sa mu dace na.
Yawwa, Malam Anwar, kamar yadda na yi ma magana, ya kamata wato wannan yarinya ko dai kaka haka nan mu je mu gani, mu ga idan aikin ba shi da yawa. Ka fahimta?
Na.
Kuma mun duba mun gani ko cikin kuɗin da ke hannunmu zai yi mu taimaka, to sai mu ƙoƙari mu wannan.
Dokta, ba ma gani da kyau.
Sai mu samu su hannu.
200 nawa ne?
Gashi nan 355,520 naira, 355,000.
Dubu nawa?
355,520.
Eh, a nawa ne ya ce?
355,520. Idan bai faɗi ba kenan. A yau dai shi ne Darajar euro 200.
Eh, zuwa gobe. Alhamdulillah.
So wannan shi ne.
Ok, to ba matsala insha Allah. Eh, na Malam Anwar, to ban san yanda za mu yi ba, ina zuwa dai.
Shirin na ga sa a sa nan dokta. Dokta, shi ka zo kan
Yawwa, a sa account ɗin dakta.
Shi ka zo kan TikTok ka sa taka, ka sa na kuma kan Facebook insha Allah.
Eh, insha Allah.
300,000. Masha Allah.
A anya ya kai 300,000.
Malam, kai dai bayani Kai dai bayani yare na saboda maganan bai fito clear ba.
Ok, magana bai fito clear ba.
Insha Allah yi bayani ta insha Allah.
Eh, yawwa, akar lawu, ga ɗaya odiyon na wannan malamin makarantar nan bayan Na wannan yarinyar shi ma gashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Sani, da fatan ne maka fatan alkhairi akan ayyuka da ake na abin arziki na alkhairi, da fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sanya alkhairi a ciki, Allah kuma ya shiga cikin lamarin ka, ya tsare ka daga dukkanin abin ki. Mai magana shugaban makarantar Isanul Mannan Ƙofar Wambai, mai suna Ahmad Abubakar Abba Baharu. Ina kyautan zaka iya sani na, ko dai baka san da ba dai, to dai daga wannan makaranta ce dai da take nan Ƙofar Wambai, wacce ake kiranta makarantar Isanul Mannan. To mun ji irin abubuwa na alkhairi da kake yi ne a gari, to shine mu ma muke da buƙatar a saman mana wani abu daga cikin abubuwan da ake yi na alkhairi, saboda muna cikin tsanani na yanayi na rashin wuta a makaranta, sannan kuma ba mu da tabarmi da ɗalibai za su dinga zama a kai lokacin da ake karatu. To shine aka ba mu labarin cewar kai ma kana taimako irin waɗannan abubuwa. To shine muka nemi lambar wayarka. To mun kira, mun kira, wayar ba ta shiga, muka daɗa neman bayani, aka ce ai ga ta hanyar da ake yin magana da kai. To shine muka yi wannan magana da fatan cewar mu ma za a samu a cikin waɗanda ake taimako. Fatan Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya taimaka ya shiga cikin lamarin, ya tsare ka daga dukkanin sharri. Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga makarantar Isanul Mannan, Makera, Ƙofar Wambai.
Wato Malam Anwar, in na ji irin wayannan addu'o'i wallahi farin ciki nake, Malam Anwar.
Akwai ku.
Kuma Malam Anwar fa suna aiki.
Eh, ƙwarai suna aiki.
A wallahi suna aiki, Malam Anwar. To Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu duka. To shi yasa kaga abu biyu suke da buƙata. Malam Anwar, akwai wata makaranta ma da muka sai musu tabarmi, ko kai ban gaya ma ba?
Eh, ban da labari.
Ko kai ban gaya ma ba? Eh, ko kai ban gaya ma ba. Akwai wata makaranta da muka sai musu tabarmi. To lokacin gaskiya da suka yi bayani, to a lokacin haka akwai kuɗi gaskiya, kawai sai aka ɗiba, sai aka yi amfani da su gurin siya. Haka za mu yi ta yi, fatan mu Allah ya sa mu dan shi. Eh, kuma kamar yanda muke faɗi haka da muke posting a TikTok, ba wai muna yi ba ne da nufin mu ne muke yi. Eh, akwai ƴan uwa dai irin su Malam Anwar da suke waje, wani zubin ma idan abu ya taso, kafin ma a ce an gaya wa al'umma, tuna an wuce wajen, an riga an yi. Irin su Dr. Idris Ilyasu Idris, shi ma masha Allah abubuwa da yawa wani zubin kafin ma jama'a su sani an wuce wajen. To fatan mu gaba ɗaya Allah ya tattara mana a mizani na kyawawan ayyuka. Allah kuma ya azurta mu da ikhlasi, ya biya mana buƙatun mu duniya da lahira mu ma. Eh, akwai idan akwai waɗanda kila ko za su iya kira ko shawara ko wani abu, kuma akwai wani albishir da muke yi har yanzu ana bin abin ne a tsari da yake kun san dole in za a buɗe account na mu'assasa to akwai waɗansu process da ake bi. To yanzu ana bin su ne haka, insha Allahu idan ya kammala za ku ga sunan wato wannan, kuma in Allah yadda mun fara aikin kenan insha Allah. Fatan mu Allah ya sa mu dan shi. Malam Anwar, kuma ya kamata nan ƴan uwa su taya mu da munna. Malam Anwar, ka ga nan cikin nan inda nake, wato wani katafaren masallaci ne cikin ikon Allah, wanda Allah ya azurta mu da shi. Kuma abin da zai baka sha'awa ƙarƙashin wannan masallaci, ni ne limami. Ni ne limami na wannan masallaci. Zaka ga akwai gidajen marayu da ake yi. Ga wani ɗan uwa yana cewa ba a sa account number ba. A an sa account number, ɗan uwa shine mai Idris Ilyas Idris.
Muhammad Adam ke tambaya na.
Eh, Muhammad Adam. Wato ana ta aikin ginin masallaci, tsaya ka gani kayan aiki ma da aka kawo, masha Allah. Wallahi Malam Anwar, eh, akwai jama'a da suke neman aljanna, Allah ka ba su. Kaga wannan duk kaga wannan kayan aiki ne fa. Allah, Malam Anwar, ka duba ka gani. Eh, nan jama'a fa suna neman aljanna fa.
Nan wannan fa duk gidan kashi ne, Malam Anwar.
Mai kyau kuma ba abin nan ba.
Eh, nan ka duba fa, Malam Anwar, duk gidan kashi ne nan. Masha Allah, wallahi Malam Anwar. Eh, nan jama'a fa suna neman aljanna fa. Allah ka bamu. Eh, Allah ka bamu. Allah ka bamu aljanna. Wannan shine office ɗina, Malam Anwar, ka gan shi. Eh, to haka za mu ta ci gaba. Fatan mu dai Allah ya sa mu dan shi da ikhlasi. Can kuma da kake kallo duk gidajen marayu ne. Duk gidajen marayu ne. Nan kuma ga littattafan nan. Ka gan su wayanda dai kuka gani a bakin kasuwa. Masha Allah. Masha Allah. Shi yasa kuma Malam Anwar ya kamata wannan zaman mu ringa yin sa lokaci bayan lokaci.
Baban Hajjaj Zaria, ga account number an sa Ilyas Idris. Ga account number kun, ga account number shi.
Eh, nan Malam Anwar ya kamata zaman nan mu ringa yin sa lokaci bayan lokaci saboda tunatar da al'umma. Akwai waɗanda so da yawa suna so su aikata alkhairi, amma waɗansu suna neman ina za su aikata alkhairi. Kaga rashin bayyana wa al'umma ko rashin yi musu tallan alkhairin, wannan kan iya zamantowa rowa gare su.
Haka ne.
Kai in ka tallata kana da ladan wanda ya aikata. Addallu ala alkhairi ka fa'ili.
Akwai wanda maka audio.
Na'am.
Yake cewa kamar da Allah aiki alheri ka manta shi ka dinga sa shi ciki.
Kai wallahi kana ji?
Eh.
Malam Anwar.
Na'am.
Wannan bawan Allah din da na faɗi sunansa.
Na'am. A kana faɗi sunan shi malam, saboda abin da kana faɗi suna.
Wala wannan bawan Allah din kana ji? Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Eh, wani bawan Allah ne ba ma ɗan Najeriya ba ne wallahi. Eh, Malam Anwar, wannan bawan Allah ɗin to la uzakki ala Allah ahada. Amma wallahi masha Allah. Eh, wannan bawan Allah da ka gan shi, afwan, to tsaya dai in bar abin. Allah ka biya masa bukatunsa duniya da lahira.
Amin, amin, amin.
Eh, Allah ka yalwata masa cikin arzikinsa. Allah ka amfanar da shi da abin da yake gobe alkiyama. Duk abin da ya gaza Allah ka iya masa. Duk abin da ya kasa Allah ka riƙa masa.
Amin, amin.
Duk abin da ya gagare shi to Allah ka fi ƙarfin wannan abu.
Amin.
Allah ka tsare gabansa da bayansa.
Amin, amin.
Eh, da haka idan akwai wanda zai kira ga na'am.
Sa'an nan bula ma shi ma sa shi kan addu'a. Shi ma yana cikin bayan Suna taimakawa sosai.
Masha Allah. Bula mabakarti. Eh, cikin aikinsa Allah maɗaukakin sarki ka tsare shi. Allah ka bashi kariya a duk inda yake ta ɓangaren addininsa da rayuwarsa. Allah ka faranta masa duniya da lahira. Idan iyayensa sun rasu, Allah ya sa hutun kenan. Allah ya sa kuma makomansu aljanna. In kuma suna da rai, to Allah ka ƙara musu lafiya da imani da nisan kwana. Eh, haka za mu ta yi insha Allah. Fatan mu dai Allah ya karɓa mana.
Number na TikTok insha Allah. A sa account number na TikTok insha Allah.
To ai ina nan ne, bana TikTok mala ma.
Oh, nan maka gudan nan. Ka zo TikTok kan wancan account phone kamar sai ka sa number a kan abin nan. Kan TikTok sai ka sa mana account.
Ai ka san TikTok suna da restriction, so ba zan iya sawa ba.
Okay. Amma da ka sa
Aga, assalamu alaikum.
Na wa alaikum.
Wato ga wani ɗan uwa nan ya ce yana da kyau mu san shi ko baban gida ne. A malam baban gida, ai malam baban gida ka ɗaga masa tuta shi ma. Eh, ba shi ba ne gaskiya, amma malam baban gida yana daga cikin waɗanda masha Allah, musamman ɓangaren ciyar da masu azumin nan duk shekara. Eh, akwai shi, akwai wani bawan Allah daga America. Sunansa Malam Harun. Kai, wato wallahi Malam Anwar, akwai mutanen Allah, akwai masu alama ikhlasi wallahi cikin ayyukansu.
Ya she.
Akwai kuma masu son aljanna, wallahi akwai su da dama. Akwai mutumin da nema yake ya ji an ce ga wani aiki na Allah ya aikata, wallahi. Nema yake kawai ya ji an ce ga wani aiki na Allah kawai ya yi. Akwai waɗanda ma in suka ji kwana biyu ba a samu wani aiki ba har tuntuɓa suke, wallahi.
Allahu akbar.
Ka dubi dai wannan bawan Allah da nake baka labari a kamar yake. Cewa yake kada a manta da shi cikin aikin nan na alkhairi.
Wallahi gaskiya ne. Wallahi mamaki wannan.
Eh, to kaga irin waɗannan malam, idan ana neman masu imani in ka same su ai ka samu. Eh, shi yasa haka za mu ce wannan zaman insha Allahu Malam Anwar kamata yi mu sa shi ko a wata su ɗaya. Za mu ci gaba da yi, muna yi, muna yi, muna nuna aikin da ake. Sa'annan wannan kuma akwai wata baiwar Allah, duk da yake ba matsala idan mun ambaci sunanta, Malama Maryam. Malama Maryam ita ce ta bada wannan kuɗi na bowal. Malama Maryam ƴar Ghana ce. Malama Maryam a Ghana take, amma tana nan zama a wani waje ne ma take da zama, Malam Anwar?
Holland take.
Yawwa, a Holland take. Ita ce wacce kuka ji muna maganar cewa haka da ta bada kuɗin bowal haka an cika an yi babban aiki. Kuma masha Allah ita ma mun sanar da ita haka cewa kuɗin da ta bayar bai kai ba. Kuma in kaga aikin da aka yi, masha Allah, wala Malam Anwar, ko ran nan da na shiga wannan unguwa da muka yi musu wannan aikin, musamman a lokacin da aka ɗauke wuta a nan Najeriya, kaga wannan injin nan da aka siya ba ƙaramin amfani ya ba wallahi.
Duk unguwar mun yi ƙoƙari, Allah ba mu abin nan cewa garan su inji yafi gashi ko ya amfani.
Wallahi Malam Anwar, ko abun ko wallahi in ka ji yanda ake addu'a Malam Anwar, shi yasa shi Allah yake ba ku kariya Malam Anwar. Eh, addu'ar al'umma. Wallahi Malam Anwar, addu'ar al'umma shi yasa ashe Allah yake ba ku kariya. Wallahi Malam Anwar, in ka ji jama'ar da suka ringa addu'a, wallahi Malam Anwar sai ka ji farin ciki a ranka. Wallahi Malam Anwar.
Belgium ne Haji. Daga Belgium ne.
Eh?
Eh, wani ke min point of correction na ce ya kai.
Okay, Belgium ne ko?
Eh, Belgium ne, gaskiya ne, Belgium ne. Ai shi wannan.
Eh, Malama Maryam Allah ya saka mata da alkhairi, kuma tace ta yi wa mahaifinta ne.
Eh wallahi.
Eh,
mahaifin ya rasu, kyawun mutum ko wallahi.
Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin, amin.
Eh, Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna ce inda zai koma. Allah kuma ya amfanar da shi da abin da ta yi. Eh, wato kaga Malam Anwar, gashi irin gashi aikin da ta sa, ga aikin da ta sa kun gan shi, gashi yadda kuke gani. Wannan yanzu duk layi ne aka ja wannan, aka ja, aka kunna. Ka san ko kai nawa ne Malam Anwar a wannan rijiyar? Kai 8 ne.
Kai 8, eh.
Eh, kai 8 ne. Kaga inda aka ja shi wani wajen.
Kai ai wannan ai an ja shi dogon, an ja shi da nisa.
Wallahi Malam Anwar, masha Allah. Haka kuma dukkanin wani wanda ɗaya, eh, akwai wani uwa yana kira to.
ai da ka ɗan Wanda kai layi aka jibi ruwa shi ke ban shawa wallahi.
Masha Allah, akwai wani ɗan uwa na ga yayi kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dan uwa, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana magana da Suleiman Asarafi daga Adamawa.
To Malam Suleiman Asalafi, ka kira shiri ne?
Ban kira shiri ba don yanzu na buɗe data, na san da sanarwar program amma na zo late, na zo late.
Eh, muna shiri ne na kan neman taimako da muka saba ayyuka na alkhairi. Shine ba karatu ba.
Na'am, na'am, na'am. Na'am, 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 na fahimta, na fahimta.
To
To ba matsala, zan yi shirin.
To Allah ya saka ma da alkhairi, mun gode. To wallahi Mala Anwar, in kaga inda bayin Allah.
Sai a makale shi, sai a fashe wajen. Amma in aka manne shi yanzu sai an ɗaga gabaki ɗaya salaf ɗin ɗaya bayan ɗaya.
Ok, ba mu. A yanzu yaushe zai yi?
Gobe da safe.
Gobe da safe. Aiki ba za su yi a wajen ba.
Eh, na gaya mara za a yi aiki, ya ce ai gobe da safe kan su zo aiki. An mayar in so sai su haɗa su yi duka. Sai su kuma kai duka. Wajen cikon nan za a zagi.
Wannan bara mu je. Wannan layi tun kafin a kawo ruwa ma kenan.
Allah ya gafarta.
Yanzu kai ne za
Eh, na fara.
Assalamu alaikum. Wannan shi ne ciyarwa da kuke yau sai an zai noma 28. Wanda suke taimakawa Allah ka taimake su, wanda suke rarrabawa
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun gode mallam, waye magana?
Adam Ibrahim ne al-Ash'ari.
Ah, to mallam Adam, barka da shigowa.
Ya garin ne?
Mun gode ma Allah.
Ina jin ka, ina jin ka.
Ya Mala Anwar, uwa ta nan TikTok ka ɗau mutum ko?
Malam Anwar, ai ya
Uwa ta TikTok ka ɗau mutum.
Wannan dan uwa naku wanda ya yi aiki na Allah kuma ya zo ya karɓa.
An wuce wurin malam, ana batun wani abu daban, ka zo kana wani abu daban. Ya riga wani an wuce wurin malam Adam. Allah sa mu dace.
Ok, akwai wani abu da yake cewa ne.
Eh, wannan an wuce wurin.
Kai ma Malam Anwar, banda abinka, ana magana da masu lafiya ka zo ka ɗauko.
Ai na zo ka wani abin nan ne. Adam, ba karatu ake yi ba. Ka zo kan su abin nan. Allah sa mu dace. Allah sa mu dace. Malam, ai baka gudun da ka gama rijiyan ba, ya ka a shugan a gudun da ka gama rijiyan aka fara jiban ruwan da generator duka.
Ok, tsaya mu gani to Allah ya sa.
Insha Allah guda su. Allah ya
Allah ya sa yawa ga dai generator nan.
Yawwa. Yawwa. Sabuwa muka siya leda.
Ai ba abin da zai baka mamaki. Layin can ni da ni na gani ai gwara ku kunna. A gwara. Ba matsala ne. Ba matsala. Eh, akwai inda za a samu. Ba matsala. Zuwa nawa? 12. 12. Har 12. Har 12. Ok, ba matsala. Ka ɗauke kanmu ne.
Wannan sabuwa ne cikin leda aka sabo cikin leda
So ka sa wannan a wannan ɗinka.
Sabuwa muka saya cikin leda.
Tare da kai fa za mu je mu siyo mai. A wai ka sa shi a wannan ɗinka, ai tare da kai za mu je mu siyo mai. Eh, in mun je mun dawo eh. Hanya ma ba jarka biyu za mu samu ba. Eh mana. A ba abun burutu.
Bai in muka ba hanyar nan ba wai sun ce sun je sun siyo ba, a wani waje suka siyo. In ma mashin ɗinka ba zai wannan ba, sai mu tafi ta nan, sai mu ɗau mashin. Eh, to shi yasa ka ga nan ka sa wannan tare da shi za mu ci. Koya ko dai ba za ka ba. Eh, a mashin ɗin wa? Sauri ka kunna shi. Eh.
Ina ji ranar da ka so shi ke ko malam. Yawa, ga ruwan na zuwa. Allahu akbar.
Wannan dillayin ruwa ne nan. Wannan dillayin ruwa ne nan daga nan har nan. Eh, wannan dillayin ruwa ne kun ga daga nan wallahi. Saboda wannan abin da aka shiga na kafiyu din da aka sa. Gaba ɗaya kuma daman wutar wajen gaba ɗaya ta lalace. Iyaka nan ne ake samu a kunna. Kuma cikin ikon Allah mun sai janareto dama tuntuni sabo. Gashi nan yanzu haka.
Wannan duk layin ruwa ne wanda bayan Allah suka yi layi suke neman ruwa, aka saya generator, muka je ba wuta, an gina rijiya an kare ba wuta. Ko muka je muka saya generator sabo cikin leda, sabuwa cikin leda aka siyo. Ina jin ban manta ba, kamar 300,000 da wani abu ne, na manta kullum muka saya generator. Ne da su ma sun ma wanda suka bayan Allah ne ke yi, bayan Allah ne ke yi, wani ya kawo kadan, wani ya ba da 500, wani ya ba da 100, wani ya ba da 600. Haka muke yi mu haɗa kuɗin mu je mu yi wayan na ayyuka na alkhairi saboda mu nemi yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
Gashi ana ɗorawa guda uku ne insha Allah za ta tashi sana. Yawwa. Eh, ƙwaya biyu kenan, guda uku ne in Allah ya yarda. Amma
Yanzu tsaye.
Sai kai.
Ina ganin Malam Anwar, Malam Idris Ilyasu Idris, da ka faɗa account number ɗin da sai ya kasance kamar abu ne za mu wannan na tafiya. Ka faɗa account number ɗin da baki.
Eh, akan maka ban ji ba.
Faɗi da baki a haka sai mu ji. Ko da yanzu ba a sa ba, ba a samu wanda ya sa ba, da yake za mu bar bidiyon haka, wani in ya zo daga baya ya kalla kuma yana da niyya ya sa.
Na'am. Wala sa an kira ko ya an kira ka daga baya insha Allah.
Faɗa account number ɗin da baki.
Okay,
Insha Allah.
0038812922, Access Bank, Idris Ilyas Idris. Zan faɗa da Hausa.
To Allah ya saka.
0 3 8 8 1 2 9 2 2.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Masha Allah.
Tsaya na rubuta shi akan live ɗin da ake yanzu. Tsaya na rubuta shi akai.
Kamar na rubuta ma na pin ɗinsa ga shi.
A'a, Eh, ta nan zan rubuta. Eh, ta nan zan rubuta akan karatu.
Malam Saniya.
Ko in ce akan zama.
Na'am. A ba mu tashi ba. Kan Facebook, ka duba kan shafin Malam Kano ka ga mu kai.
Eh, idan kira zai yi, yayi kira direct ko kuma ya hauta.
Amma muna kai a yanzu.
Eh, har yanzu muna kai, eh, ba mu tashi ba.
Ka kira wayan malam.
Da account number din 00 38 38 81 29 22. Access ko? Access Bank. Idris Ilyasu Idris. Don wa wannan shine account number ɗin da muka sa yanzu muke amfani da su, muke amfani da shi a wannan zama namu mai albarka. Kamar yadda kuka ga muna haska muku, waɗannan su ne irin ayyuka na alkhairi da muke, kuma insha Allahu lokaci bayan lokaci za mu ci gaba da zuwa in Allah ya yarda muna haska muku irin wannan ayyukan. Ga dukkanin wanda yake so ya wa kansa sadaka jariya, ya taimaki kansa don ranar alkiyama ya amfana da wannan abu da yayi na alkhairi, to ƙofa a buɗe take. Akwai ayyuka da yawa da muke yi. Wannan ma abin da ya sa muka haska, mun ga gwara mu fito da al'umma irin aikin, saboda wani yana nan yana ta neman aikin alkhairi bai san inda zai samu ba. Mu kuma muna ta yi ta ƙasa, wa'yansu abubuwan da nan muka yi da yawa ba za mu iya nuna su ba. Akwai wanda ma muka yi ba mu ɗauka ba. Wato ka san wani abu, wato akwai wani bawan Allah, wato Allah dai ya kyauta. Ka san akwai garin da muka ja musu nefa.
Eh.
Nefa fa. Ka ga wannan aiki ne fa, aiki ne fa na gwamnati fa.
Na gwamnati ne.
Wallahi. Wallahi aiki ne na gwamnati. Ka san asalin abin? Asalin abin Malam Anwar, shiga ne garin da daddare. Na shiga garin da daddare kawai sai na ga babu wuta. Wallahi sai nake ce musu ya aka yi na ga babu wuta, suka ce ai su rabansu da wuta tun mulkin Jonathan. Su rabansu da su ga wuta. Sai na ce to a ya ake kuke caje wayoyinku? Sai suka ce wai ai tattarawa ake sai an kai can can gaba fa, akwai tafiya mai nisa. Ai na ce haka kuke zaune? Suka ce wallahi haka suke zaune. To lura da cewa ina tare da mutane na Allah na kirki waɗanda suka san mahimmancin taimakawa gajiyayye, sai na ce musu insha Allahu kam za a yi muku wannan aikin. Wallahi Mala Anwar, da faɗa da wannan ba a ɗau lokaci mai tsawo ba sun yi mamaki, saboda sun faɗi suka ce sun bi 'yan siyasa har sun gaji, su yi musu alkawari, su ce haka suka yi ta musu yawo da hankali. Suka ce su kuma sun ja, idan aka yi iska aka yi ruwa sai ya faɗi, sun yi sun gaji. Saboda daman ba itace suke siyowa ba, bishiyoyi ne suke ɓallowa tun da ƙauye ne. Ana yin iska ya faɗi ya faɗi. Suka ce sun yi sun yi har sun gaji sun haƙura su. Wallahi cikin ikon Allah kuma gashi an ja musu ne faɗin. In ka ji irin addu'ar da suke da munnar da suke yanzu, duk wanda ya kalla ya karanci Alkur'ani kana da lada. A garin masallaci guda biyu ne, in ka ga masallatan su ma Kai aka ce ka je kai sallah a ciki, kila kai ka ce ba za ka iya ma shiga ka je kai ba. To dan Allah yaya kake ganin ladan da zaka samu ka gyarawa wani wanda yake ƙasan ka gurin da zai sallah? Dan Allah kai ba za ka iya shiga gurin kai sallah ba. Kila kai kana ganin cewa kana da tsafta, kana da kuɗi, kana da kaza, kana da wadata. Amma shi gashi inda yake sallah ka je ka gyara har a ringa ganin wuta. Shi yasa Allah ne kawai fa zai biya.
Allah taimaka.
Allah ne zai biya. Kuma Malam Anwar a jure a ci gaba da yi.
Insha Allah.
Fatan mu Allah ya amfanar da mu.
Ba za mu Amin, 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 amin,
Allah ya azurta mu da ikhlasi. Allah ya sa duk abin da za mu yi dan shi.
amin, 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 amin. To bayan Allah Insha Allah.
Amma haka za mu yi ta fitowa. Na'am.
Na ji nan da mu ta sahaya nan. A duk wanda ya zai ji mu yau ko ya ji mu gobe ko in Allah ya ƙara mana sauran rai kuma za mu zo mu ci gaba da abin da ya kamata in Allah yadda. Kuma ga account number, duk wanda ya zo ji mu daga baya yake niyan taimakawa, ya tuntubi Dr. Idris Ilyas Idris, ya tuntubi Anwar Sadat Kasim Andani, ya tuntubi Malam Alsani Alkano, shine jagoran wannan tafiya wanda yake malamin mu kenan, wanda ke jagoranta al'amarin mu insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ake bayarwa na Allah fi sabilillah, Allah sa cikin mizani, kuma Allah kiyaye mu da zamiyan shetan.
Amin.
Wannan ayyuka da muka zo kuma kanmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ba mu ikon iyawa. Mun kuma mun kwanta gobe mu tashi ba, to Allah duk wanda zai su wannan account su ci gaba da inda muka tsaya insha Allah. Allah taimaka, Allah rufa mu asiri, Allah bar mu tare insha Allah.
Malam Anwar, Malam Anwar, daidai nan kana da buƙatar kaiwa dakta tun wannan gurin nan da muke neman filin nan da za a ƙara.
Na'am.
Dakta in na ce ya posting yakan ƙi saboda wa'insu.
Baya yi.
Gashi nan wala ya kamata kai masa wa'azi.
Allah sa to ga Sani yana so
Ka san wato Malam Anwar?
Malam Saniya.
Okay, to a ba Sani.
Na'am, za ka yi magana ne?
Okay, to a ba shi dama.
Ka yi magana, malam na jinka. Bismillah.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am. Malam, barkan ku da warhaka, sannun ku da ƙoƙari malam.
Amin, sannu Malam Sani.
Na'am, malam, gaskiya yau ina cikin farin ciki sosai gaskiya. Kuma ina fatan alkhairi kuma ina godiya wa Ubangiji.
Masha Allah. Masha Allah.
Wallahi duk mutumin da yake abu don Allah, to insha Allah Allah ba zai bashi kunya ba. Yau gaskiya ta yi
Gaskiya. Masha Allah.
saboda ban san ma dai asalin sunan shirin nan ba ne, amma ina ga ya kamata sunan shirin nan ya zama ba mu fara don mu daina ba.
Na'am.
Saboda duk masu tunani suna ganin kamar cewa abubuwan da aka yi ko kuma maganganun da suke yi ya sa wasu sun janye jikinsu, to kuma sai gashi Ubangiji yana kawo ban mutane masu cewa wanda kuma dama mu da muke ciki ba mu ji gwiwar mu ta yi sanyi ba ko kaɗan. Saboda duk mutumin da yake yin al'amarin sa in dai don Allah yake yi, to da haka duk wani kukan wani da hasadan wani da tashin wani ba zai sa shi wani kasa a gwiwarsa ba.
Gaskiya.
Na'am.
Saboda in dai mutum yana yi don Allah ne ma ba zai tsaya ma irin yana waiwai kan ma tukuna abin da ya bayar ma wai ina ya je ina ya je ina ya dawo ba. To ina ga wannan halayyar ƙananan mutane ne. Mutum ya yi abu kuma wai daga baya ya dawo yana maganan wani abu da ko kuma wasu su koma gefe suna wani surutu suna ƙananan magana. To kuma ga shi abubuwa suna tabbata abubuwa yanzu. Da haka ina kira ga sauran yan uwa, duk wanda yake tunanin zai sa wani abu sa, to ya zo ga ayyuka da ake don Allah ne, ya zo sa al'amarin sa, ya zo sa hannun jarinsa wanda zai kwasa a wajen Ubangiji. Da haka wannan al'amarin ba fara shi don a daina ba. Don haka masu yarfe da ƙage da sharri su ci gaba, kuma bakin ciki zai ci gaba da tabbata a zukatan bisa abubuwan da ake kalubalanta da shi ba shi suke ba, hanyar suke bi ba.
Insha Allah.
Inda aka doka hanyar da aka fi sai su kauce wani hanya. To hanyar da kuka biyo ma gashi da yake kuma dan Allah ya ce akan hanyar, kuma gashi yadda Allah ya ce maka ya ba da sa'a kuma ya ba da nasara. Na tabbata da Allah yau dai ba bacci da kyau a cikin zukatan mu, kuma insha Allah da farin ciki za mu kwana. Yadda tun da aka fara dama mu ba mu taɓa jin bakin ciki ba, saboda abin da suka yi mun san kage ne da sharri. Idan roƙon kuɗi ne, mu da muke cikin gidan mu ya kamata mu fara cewa an roƙe mu, ba wanda suke cikin wani gefe ba su dinga cewa an roƙe su kuma wani abu ba. To ni kuma ni a tunani na duk mutumin da ake tare da shi ake aikin alheri, yau don ɗan uwanka misali ya zo ya ce wanda ka taimaka min da wani abu saboda ina cikin damuwa, ina cikin wani uzuri, misali mukaddara ma an roƙa ma kenan. To yanzu dan wani abu ya zo ya cuta misali, in dan Allah kai daman ba dan wani abu kai ba, za ka fito kana gaya wa duniya cewa wai an roƙe ku kaza lokaci kaza, an roƙe ku kaza lokaci kaza. Kuma na tabbata da Allah roƙon da suke magana an yi su ba. Inda a ce gaske ne an yi roƙon nan, kamar wanda suke fitowa suka saka wasu hotuna, suke saka wasu abubuwa, suka ɗaukowa kira waya su ce wani kaza da kaza nawa ka bayar, an yi kaza an yi kaza. Wallahi inda da wanda aka roƙe shi ya tura kuɗi, to da ya zo ya ɗora tsoron nan a Facebook, tana nan tana yawo tana damun al'umma. To da shi babu hujjar da za a yi nan ma kame kame ne kawai ake ci gaba da yi, ko a haka za su ci gaba da karewa da kame kame. Ko muna tabbatar musu baƙin ciki zai ta mutu, sai zai ta tabbata cikin zukatan. Insha Allah wannan aiki mana yi dan Allah ne, kuma al'ummar da ake taimaka suna jin daɗi. Kuma insha Allah ba za a daina ba. Kai wallahi sai ƙarfin gwiwa ma da suke kara mana, wallahi sai ƙarfin gwiwa da suke kara. Da haka su ci gaba da jiran ranar da za su gaba ciki zai ta kare a wajen. Malam Allah ya saka da alkhairi. Kuma malam muna kara baka haƙuri, duk da mun san kai dai hankali ranka ba zai ɓaci ba da duk wani duk da ma ba sauraron su kai yawa.
Amin.
Mun yi imani ba sauraron su kake ba. Da haka kuma in sai suna so a saurare su, su canza karatun da aka yi shi ne sai a saurare su. Wannan shi da haka suna ga ba sai mun ce wa malam wai ya kuri da abin da yake ciki daga wannan daman malam kam mun yake hakurtarwa ma akan wasu abubuwa wanda in an ce za a zo a ce wani magana irin wanda suke yi malam ya yi a bari. Wallahi in ba haka ba da mu ma muna da maganganu, mun iya buga maganganu da ya rufe da to mu kuma kaga wannan ba mu mai kyau ba ne a yi yanzu a yi a da haka su da suke yi kuma al'umma ganewa suke yi. Malam Allah saka da alkhairi.
Ai Malam Sani, Allah ya saka ma da alkhairi.
Malam Sani, Allah saka da alheri.
Kuma Malam Sani, a ci gaba da yawa su karan kansu wanda kake cewa suna wannan abu addu'a, saboda ba ka so ɗan uwanka ya halaka ba.
Jazakallah khair.
Allah ya sa mu dace da mu da su, Allah ya ɗora mu akan daidai, amma dai a ringa haƙuri.
Amin ya Allah.
Allah ya sa mu dace.
Kuma yawa malam, akwai na ƙarshe malam.
Na'am.
Akwai karnukan da suke kawo shi an tara kuɗi ne da kuɗi an kai. Ai da ya kamata ba wa Aminu Idris fasa. To malam Aminu Idris fasa ya fito ya yi magana an ba shi 370,000. Ba mu sake jin wata magana ba. Na san suna nan suna jin mu.
Kai.
Yawwa.
Allah sa mu dace.
Malam Sani kai, Allah ya sa mu dace.
Da an ba
Na Malam Sani kamata yayi a daina biye wa irin waɗannan abubuwan.
ba ce zai yi magana ba ma ya fi tabbatar da an ba shi kuɗi 370,000 kuma daman dan mai kuɗi. Kuma martani tauhid da suke magana wai ta tsaya da aiki ina aiki wanda bai ai sun gani ai abubuwan da yake faruwa kuma an gaya musu cewa wanda yake ya kamata ya yi kaza.
Kai.
To insha Allah aiki za su.
Ina ganin malam Allah ya saka da alkhairi nan Malam Sani, Allah ya saka da alkhairi nan. Ga wani nan yana kira. Wato ka san duk lokacin da kake aiki na Allah to dole dama akwai irin wannan jarrabawar, kuma Allah zai jarrabe ka ne don ya tantance. Wato idan mutum ya tsaya to wannan ke nuna daman ba dan Allah yake ba. Amma kai dai ka ci gaba, kai dai kawai ka tsarkake niyya. Kuma iyaka nan ma Malam Muhammad Sani, ai an gode wa Allah, wallahi an gode wa Allah, an gode wa Allah.
Kun ma'a Allah wala.
Ɗazu da na zo, ɗazu na je wani waje sai na biya ta gidanmu. Ko da yake wannan abun Babu wannan. Allah zai sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Ga wani yayi kira ta nan, za mu ba shi dama. Na ga yayi kira ta nan, shi yasa dai a ci gaba da yi, fata dai Allah ya karɓa. A ya haƙuri Malam Sani, harka na karatu ai shi ake tankawa, kamar irin wannan abubuwa na shirme kaga. Dan abin da nake tsoro shine kada wani mara tarbiya ya koya mana rashin tarbiya, kada wawa ya koya mana wawanci, kada jahili ya koya mana jahilci. Shi yasa harkar karatu ya kamata mu ringa tankawa. Amma in wani yayi wani bayani ko yayi wannan, ina jin da Allah da a daina biyewa, da a daina biyewa. Allah dai ya karɓa mana mu. Mu dai mu ci gaba da yi, mu tabbata kuma mun yi da ikhlasi. Assalamu alaikum.
Allah ya gafarta malam, barka da yamma, barka da aiki, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, ya gida, ya ibada, dan uwa da wa muke magana?
Allah ya suna na Abubakar Abdullahi, ina kiran ka daga nan Kaduna malam. Allah ya san ina ka san ko da lokaci ina tare da kai, ina kan hanya ne ma malam, na tafiya na ci bari sai na dakata na ga wannan abu na ku malam. Wallahi malam, yau ina bibiyan ka yau ƙwarai da gaske malam.
Allah ya sa mu dace.
Wato ina ganin na fuka farin ciki abubuwan da ya faru yau.
Masha
Gaskiya ni ina yadda nake ji na malam, wato in gaya maka wallahi malam ba zai misalci ba, sai dai kawai mu gaba da yi muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi malam.
Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana.
Wallahi wa sun yi kyau ƙwarai da gaske, kuma Allah ya ƙara jagora, Allah shi ƙara taimakawa.
Allah ya mana.
Kuma mu addu'a da kuke yi, ya Allah, duk wannan abubuwan da kuke yi malam, Allah ne shi zai muku sakayya.
Allah ya sa.
Idan dama ko Bahaushe ma ya ce hasara ga mai rabo taki ne. To duk abin da ga Allah ya yi, ka tura ma Allah al'amarin, sai ka Allah ya maka mafita.
Gaskiya.
Sai da kamar muna ƙara muku addu'a, kuma Allah ya ƙara ɗora ku akan hanya madaidaiciya malam.
Allah ya mana haka.
Amin.
Kuma wannan aiki malam, Allah ya muku iya da gidan aljanna, Allah ya jikin iyaye, Allah ya albarka malam.
Allah ya mana haka. Allah ya mana.
Mu addu'o'in da za mu riƙe muku kenan malam.
Allah ya mana.
Allah yanzu ma ni ba insha Allah yanzu ni ma yana kan hanya da malam, da yi lodi ne zan wuce ne ku sai a taya ni da addu'a malam.
Jazakumullahu.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Allah ya tsare ka, Allah ya sauke ka lafiya, Allah ya sa a samu abin da aka je nema, Allah ya kiyaye hanya.
Kiyaye. Allah sauke ka lafiya. Allah ba da sa Allah kiyaye.
Kuma malam na gode.
Kuma ba matsala, za mu yi magana ta ƙasa, tunda nan ban sani ba ko dan akwai harkoki da nake so haka, dan ina tura kaya.
To shikenan, to shikenan.
Ka ga Malam Abubakar, ai ni ban ma taɓa ma sani ba sai yau. Insha Allah ma ya tattauna ta ƙasa in Allah ya yarda. Jazakumullahu khairan.
To shikenan malam, to na.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. A kaga Malam Anwar,
Na'am.
ashe ma cikin ɗalibai da suke bibiya akwai direba ma.
Akwai su zuwa har da immigration da polisai.
Wannan na sani, akwai polisai na sani, har kwastam ma duk na sani nan ce, amma direba ɗin ai sai yau ne. Ashe Malam Abubakar da yake ta kira ko da yaushe direba ne. Kaga irin kaya da muke kaiwa Ghana, leshi da shadda da wannan.
Ko da yawa da yawa ma.
Kuma ƴan uwa, kamar yadda kuka gani haka a TikTok, kuma ina jin na sha yin posting a nan, wato akwai kayayyaki da muke siyarwa shi ma nan muna sai da leshi, muna sai da shadda, muna sai da atamfa. In Allah da dukkanin wanda ya tuntuɓe ni a duk inda yake za a tura masa. Akwai ƴan uwa da muka tura wa kaya Ghana, sun sai kaya da yawa, masha Allah. Masha Allah, akwai ƴan uwa da muka tura wa kaya Ghana. Akwai baiwar Allah ma, Hajiya a Nima take, a Nima take.
A mala ba kira suna.
Akwai wani masallaci.
Ba kira suna. Ba kira suna ba.
A ai ban ce, a ni ma ban ce zan wannan ba. A wani masallaci take, Humble yake ko yaya su Humble komi nan, an ce nan masallacin wani wannan ne, wani ko state ne ko local government ne a wannan a Germany yake, Hamburg yake.
Oh, Hamburg, eh, Hamburg, eh.
To ta sanadiyar wannan baiwar Allah ɗin nan na je masallacin nan, wannan masallaci na ba da sallar Juma'a ya kai wajen so uku ta sanadiyarta.
Allahu akbar. Allah. Eh, na gani. Na gani. Na gani.
To kuma ta fara wannan, ita ma ta fara sarar kaya a wajena.
Masha Allah, ta buɗe dama tana da shago ta fara sawa. Ita ma Allah maɗaukacin sarki ya sanya mata albarka cikin haka. Ta sai kayayyaki da yawa a wajena, abin da ya shafi leshina. Allah maɗaukacin sarki ya sa ta fara a sa'a, ya sanya albarka cikin kasuwancinta. Na san kuma za ta ji ni a nan ma. Kuma dukkan wanda yake da buƙata in ya tuntuɓe ni, insha Allah za a tura. Allah ya sa mu dace. Ina ganin Malam Anwar kamata yayi mu tashi, tunda mun wannan na ga ba wanda yayi kira, kamar yadda kuma kuka ji mun yi bayani, wato jefi jefi za mu ringa zuwa. Malam Anwar, mun manta da magana ɗaya, mun manta da magana ɗaya. Wannan filin nan da muka siya, ko in ce filayen nan da muka siya guda huɗu, mun siye su naira 7,500,000 in ban manta ba.
Na'am.
To akwai wa'insu bayin Allah da suka sa a yi bincike a kaina, kuma masha Allah. Akwai wani bawan Allah daga Saudiya ya sa a nemo ni, wanda kuma cikin ikon Allah ya sa ɗaya daga cikin malumanmu. Akwai wani masallaci wanda AY mai kifi ya gina. To daraktan wannan masallaci ɗaya ne daga cikin malumanmu na sunna, masha Allah, Sheikh Sayyid. Wato shi aka sa ya nemo ni, kuma masha Allah ya bibiya haka, su yi magana, su yi bincike dangane da aikin da muke gudanarwa dai da shakhsiya dai haka. An yi bincike kuma an dace, masha Allah, an samu shaida kyakkyawa daga cikin waɗanda suka zauna da ni, suka yi mu'amala da ni. Har kuma sun ce yanzu za su ƙara wa'insu filaye su siya, wanda idan mun zo gina wannan markaz ɗin da ake batu za a gina, to sun ce suna roƙon alfarma filayensu a yi masallaci a wajen. To amma kamar yadda muka tattauna da kai Malam Anwar, kila suna bibiyan mu a nan ƴan uwa, kamar yadda muka tattauna cewa a maimakon su ƙara mana filaye, to da su zo a filayen da muka siya su ginin masallaci, su gina mana masallaci, wanda nan muka tsaya. Insha Allahu zan tuntuɓe su ta ƙasa na sanar da mu da su yanda muka tsaya. A maimakon su ƙara mana filaye, wanda mun gayyato ɗaya daga cikin ƴan uwa da suka saba irin wannan gine-gine na marakis da ake ginawa, kuma sun yi alƙawari cewa aiki na zuwa za su kawo shi nan kuma su zo su yi mana. To amma tunda ba mu san lokacin da aikin zai zo ba, kuma ga mu da filaye a ƙasa, to shine muka tattauna da ƴan uwa suka ce a maimakon su ƙara mana filaye, to me zai hana a filayen da muka siya su zo su gina masallaci? Wanda insha Allah zan isar musu da wannan sako, ko kuma suna bibiya za su ji. Shine abin da muke nema a filayen da muka siya, a maimakon su ƙara mana wa'insu, ƙofa a buɗe take, su zo su gina masallaci a wajen. In ya so daga baya cikin tafiyan mu ma ƙara samun yadda za a yi mu ƙara filayen, kuma mu ƙara wa'insu gine-gine, abin da ya shafi makaranta, gurin wankin gawa na maza da na mata dai, ila ma sha Allah, insha Allah. Shine wannan saƙon da nake da shi. Akwai ɗan uwa daga Saudiya da ya turo, Malam Anwar yana buƙatar addu'a, sun shiga wani ibtila'i. Zan sa muryarsa insha Allah. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya tsare su. Sun ce ana ta rusau a wajensu saboda wani da ya gini, ginin bai yi shi mai ƙwari ba, wanda ya janyo sanadiyar halakar bayin Allah har wajen mutum 40. To wannan ya sa hukuma suka je unguwar suna ta rusau. Don haka ɗan uwa ya ce a sa su a cikin addu'a, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya ba su kariya. Wannan kuma ibtila'i, waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun yi shahada, Allah ya sa sun huta.
Amin. Amin.
Su ma kuma da suke wajen nan Allah ka tsare su da su da gidajensu. Yace akwai bayan Allah da aka yi musu rusau, wa'insu kayan jikinsu kawai suka tsira da su. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki kamar yan musu, Allah ka azurta su da abin da suka yi asara fiye da shi ma.
Kuma Allah ka tsare su duk inda suke, ka ba su kariya. Allah ka yalwata arzikinsu, Allah ka yi musu ninkin ba ninkin, Allah ka ba su kariya. Gashi ɗan uwan zan sa shi yayi bayani, sunansa Salah. Yana daga cikin bayan Allah su ma da suke taimakawa. Yana daga cikin bayan Allah da suke taimakawa. Shi ma Allah ka taimake shi, Allah ka azurta shi ta inda bai yi tsammani ba, Allah ka ba shi kariya a duk inda yake. Gashi zan sa odiyansa da haka ƴan uwa suna buƙatar addu'a daga Saudiya. Na'am, gashi Malam Anwar zaka ji.
Rahmatullahi wa barakatuhu Sheikh. Kuta Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sheikh. Ku taya mu da addu'a wani bala'i da ya haɗa ma unguwa. Akwai wani asalin ɗan Najeriya ne, ɗan ƙasa ne a nan, da ya tada wani gida hawa 5 ya ruguzo da mutane. Ya yi ganganci, ya yi aiki ba mai kyau ba saboda neman abun duniya. Gidan nan ya ruguzo da mutane, ya kashe wajen rai 40. To kaga ibtila'in da ya faɗa mu, kamar dai nan da sati 2 da suka wuce, gwamnati sun zo sun cika mana unguwa, mutanen da suke kusa da gidan da aka kokkore su da gidajensu, aka mutanen na agaji, an hiddo wanda aka hiddo da rai, amma yawanci wanda suke ƙasa ƙasa nan duk sun rasu. To kuma bawan Allah nan yana da wani gida, shi ma ya ɗaga shi kamar wancan wanda ya ruguje. Kuma shi ma an ce aikin ba mai kyau ba ne, ya fara tsagewa daga gefe. To shine shi ma aka zo aka ɗauki wani ɓangare babba daga unguwa, aka kokkori mutane da gidajensu, aka ta rushe ma mutane gidaje. Wallahi mutane wa'ansu ba su tsira ba da rigunan jikinsu kawai har da 'yan ƙasa. Wa'ansu kuma sun samu sun nan ɗauki wani abu. Wallahi shine ibtila'in da ya faɗa muku kwanakin nan. Mutane wallahi an musu asara sosai. Wasu asaran ma ɗaya da ake zancen kamar miliyan 10 da abin da ya sama. Don gidanka an zo an rushe ma shi, baka da koyin bai da riguna ka an mai ka baya. To don Allah shi ku taya mu da addu'a. Barakallahu fik.
Na'am, dan uwa kenan daga cikin waɗanda su ma suna daga cikin waɗanda suke taimakawa. Allah ya taimake su. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Dan ban bashi amsa ba, yanzu nake bashi. Sheikh nasa odiyan ka live, muna karatu, ko in ce muna yin bayani na abubuwa da muka saba yi cikin ikon Allah. Nasa kuma ƴan uwa sun ji, mun yi ma addu'a ta musamman, kuma na san ƴan uwa waɗanda suke sauraron mu, suke bibiye da mu cikin wannan lokaci, za su sa ku cikin addu'a. Allah maɗaukacin sarki, abin da aka yi asara Allah ya mayar, Allah ya ninka. Allah maɗaukacin sarki kuma ya tsare ku duk inda kuke. Allah ya sa kafara ne. Allah maɗaukacin sarki ya muku jagora, Allah ya tsare ku, Allah ya azurta ku ta inda ba ku tsammani ba, Allah ya mayar da abin da aka yi asara. Lalle muna jajanta muku, muna jajanta muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga irin bidiyon da yake kaga irin wannan ɗin ko? Wallahi.
Sai ka ce bom.
Wallahi. Wai Allah ya tsare. Allah ya ce ana ta rusa, ana ta rusa mutane.
Oh, saboda dalilin wanne ya sake rusa gidajen?
Na'am.
Okay. Dalilin wanne ya sake rusa gidajen, gidajen su gini da kyau ba kenan.
Eh, abin da ai ya ce kenan. To kuma kaga Wani kayansa suna ciki, wani ma kayan cinikinsa yana ciki, harkokin da yake wani wannan nan, wani ma ba zai fita da komai ba sai kayan da ke jikinsa kawai. Allah ka mayar musu, Allah ka ba su ikon cin jarabawa. Ina ganin Malam Anwar za mu bar shi haka kamar yadda ne bayani, jefi jefi mu ringa yin zama irin wannan dan haskawa al'umma. In Allah ya yarda mu ci gaba da yi, fatan mu dai Allah ya karɓa mana. Kuma in Allah ya yarda, ban sani ba, a gobe ya kamata mu je mu wa wannan makaranta aiki.
Eh, gobe ya kata je makarantar nan gaskiya.
Allah ya yarda Tuntuɓa sai mu ji insha Allah.
Gobe Litinin ba.
Da kuma wannan yarinya ita ma zan duba, zan samu dama na je har gidan
Malam, gobe ayyukan na da yawa fa.
Gaskiya ne, eh, ba matsala, Allah dai ya karɓa. Ai yau, a yau ma ai an yi ayyuka yau ma. Eh, haka za a yi ta ci gaba. Fatan mu dai Allah ya karɓa mana. Yawa, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, nan muke ta subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika.
Mu muna kan TikTok, so sun ku a zo kan TikTok, a zo kan TikTok, ba mu tashi ba. Ku zo kan TikTok insha Allah.